فلا هادي له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 380 a karatu da muke gabatar mahadisai na littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin al-Imam Ahmad ibn Ali ibn Hajarin al-Asqalani, mai rasuwa a hijira ta 853. Muna ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa da sauran malamai da suka riga mu rasuwa, kuma ya musu rahama. Muna cikin Kitabul Hudud, babi na uku, shine babu haddis sariqa, kuma za mu ci gaba ne daga hadisi na shida a wannan babin insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan ƙa'idar yanke hannu. Akwai ƙa'idoji game da yanke hannun ɓarayi. Waɗannan ƙa'idoji su ne Ibn Hajar ya tattaro hadisai ya haɗa a wuri guda. Wa an Rafi bin Khadijin radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Rafi'u bin Khadij al-Ansari. Rafi'u bin Khadij yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mazaunan Madina. Ƙala ya ce, sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yana cewa, la qata'a, ba a yanke hannun ɓarawo, fi samarin, saboda ya saci 'ya'yan itatuwa, shi da asamar, wala kasarin, hakanan kuma dashe na shuka, dashen dabino, shi ake nufi da alkasar, nakhlan sigaran. Wannan ya zo ta fassaran manyan malamai na farko kamar Abu Ubaidin Alqasim bin Sallam wa gairuhu, in ka dubi Garibul Hadis littafinsa. Sannan kuma daga cikin riwayoyin hadisin ma, kamar misali akwai riwaya da ta zo a littafin Al-Musnad, riwayar Muhammad bin Yahya bin Habban. Muhammad bin Yahya bin Habban ya ce, saraka gulamun Nu'man bin Bashir al-Ansari nakhlan sigaran a garin Madina. Da yake mutanen Madina dama manoma ne, suna da gonaki na dabino. Akwai sahabi da ake kiransa An-Nu'man bin Bashir al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. To yana da bayi, yana da bawa. Wannan bawan nashi sai ya shiga gonar wani makwabcinsu, sai ya sace dashe na itatuwan dabinai, ƙananan Dabinai. Ya ce nakhlan sigaran, wato ƙananan dabinai, don akan yi dashen dabino maimakon shuka. To akwai shi wannan makwabcin yana da ƙananan dabinai da ya tara zai dashe. Shi wannan bawan sai ya shiga gona, sai ya ɗebe, sai ya kai gonan mai gidan shi. Mai gidansa shine Annu'man bin Bashir al-Ansari. Saboda haka yasa duk sa'ilin da kaga hadisi, idan kana son ka samu kyakkyawar fahimtarsa, yana da kyau ka tattaro riwayoyin hadisin. Ba mamaki a wata riwayar ma an fassara kalma, kuma dama hadisi ya fassara kansa ya fi a ce wani ya fassara shi. To ba shakka an samu riwayar da ta fassara wannan kalma ta alkasar, kalmar da ta zo a cikin hadisin nan, ƙasar. Me ake nufi da ƙasar? Ce annakhlu sigaru, ƙananan dabinai waɗanda ake dashen su. To wannan hadisin kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la qata'a fi thamarin wala katharin, ba a yanke hannun ɓarawo saboda satan 'ya'yan itatuwa ko kuma saboda satar dashe na itatuwa. Rawahul mazkurun, ya ce waɗannan da aka ambata a baya su suka ruwaito wannan hadisi. Su waye aka ambata a baya? Yana nufin ashabu sunan. Za ka ga hadisin a Sunan Abi Dawud, babu ma la qata'a fihi, da Sunan Tirmizi, babu ma ja'a la qata'a fi thamarin wala katharin, da Sunan Nasa'i, babu ma la qata'a fihi, da Sunan Ibn Majah, babu la yuqta'u fi thamarin wala katharin. Saboda haka ashabu sunan gaba ɗaya sun kawo shi. Shi yasa yake cewa almazkurun, wato waɗanda aka ambace su a hadisin da ya wuce, ashabu sunan kenan. Don in ka dubi hadisin da ya wuce, ya ce rawahu Ahmad wal arba'a. Al-Imam Ahmad da ashabu sunan mutum huɗu suka rawaito wancan hadisin da ya wuce. To nan kuma sai ce almazkurun, waɗancan da aka ambatan su suka rawaito wannan hadisin. Wato yana nufin da al-Imam Ahmad da al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmizi, al-Imam Nasa'i, haka nan al-Imam Ibn Majah, waɗanda ya ambata a wancan hadisin da ya gabata su ne suka rawaito wannan hadisin. Kuma za ka gani a babi guda, saboda malamai sukan yi ƙoƙarin har haɗa hadisai waɗanda suke ma'ana ɗaya sai a tara su a wuri guda. To amma bai kawo cikakken labarin abin da ya faru ba. Wato abin da ya faru shine Muhammad bin Yahya bin Habban shi yake ba da labari. Ya ce inna abdan, wani bawa, shine bawan Annu'man bin Bashir al-Ansari, saraka wadiyan. To nan kaga a wannan riwayar ma ya kawo kalmar alwadiyu. Alwadiyu shine shukar da ake dasawa, dashe. To sai ya shiga gonar wani, min ha'iti rajulin, ya shiga gonar wani mutum, shi ma manomi ne a garin Madina. Shi wannan bawan sai ya sace dashe da aka tara na dabino. Da ya sace su, fagarasahu fi ha'iti sayyidihi. Misali a cikin dare ne, don mutum yakan tara dashe da zai yi a gonarsa, ƙananan shuka idan ya tara saboda rana guda ya zo ya dasa su. Wani kuma za ka samu a nan wato dabinai ƙanana ɗin. Sahibul wadiyyi, washe gari mai gona ya taho gonarsa, sai ya ga gaba ɗaya dashe da ya tara babu ko ɗaya, an kwashe. To bai bari ba, bai yi haƙuri ba, fa kharaja yaltamisu wadiyahu. Saboda haka sai yana ta duba gonaki, yana neman waɗannan ƙananan dabinansa ko zai ga inda aka je aka dasa su. To sai ya gani, sai ga ashe makwabcinsa shine wanda aka dasa waɗannan ƙananan dabinai a gonarsa. To wannan abin ya auku a zamanin Muawiya bin Abi Sufyan. Lokacin Muawiya shine shugaba na musulmai gaba ɗaya. Wato kenan bayan zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, lokacin Muawiya shine shugaban musulmai. Gwamnan Madina a lokacin shine Marwan bin al-Hakam. Marwan bin al-Hakam shine gwamnan Madina. Saboda haka shi wannan mai gona sai ya tafi wajen gwamna, wa huwa amirul Madina.
Wato fasta'da alal abdi Marwan bin Hakam, ya zo ya samu Marwan bin Hakam, ya nemi taimakonsa akan wannan bawan da ya kwashe mar ƙananan dabinai ya je ya dasa a gonar mai gidansa. Lokacin Marwan bin Hakam shine amirul Madina yawma idhin min jihati Muawiya. Waye shugaban ƙasa? Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yarda. Saboda haka da mai gona ya kawo ƙara, sai Marwan bin Hakam ya sa aka kira bawan. Yana zuwa fasajanahu, sai ya sa shi a kurkuku. Fasajana Marwanul abda, Marwan bin Hakam sai ya tsare bawan ya sa shi a gidan yari. Wa arada qat'a yadihi, ya ce kuma za a yanke hannunka da yamma, saboda ya yi sata, ya shiga gonar wani ya kwashe masa, ya kwashe mar iri, wato shukan da zai je ya dasa. To mai gidan wannan bawan da ya ji wannan al'amari, fantalaka sayyidul abdi ila Rafi ibn Khadij. To Rafi ibn Khadij yana daga cikin sahabban annabi waɗanda suke da rai a lokacin, yana cikin sahabbai da ba su rasu da wuri ba, Rafi ibn Khadij. Saboda haka zaka ji akwai hadisansa da yawa, yana yayi tsawon rai, yana nan a garin Madina. Shi wannan mai mallakar bawan sai ya tafi ya samu wannan sahabin, shi wanda ya rawaito hadisin nan. In ka dubi hadisin an ce Rafi'u bin Khadij al-Ansari. Da ya zo ya same shi, fasa'alahu an zalika, sai ce mar to kai kayi zamani da Annabi Muhammad, ga abin da ya faru, ko me ka gani? To shi kansa mai gonar sahabi manzon Allah ne, Annu'man bin Bashir, wanda shi ma ya tsawon rai, za ka yi waita jin sunansa a cikin hadisai, don akwai riwayoyin da aka fito da sunansa a fili, to amma ba shi da hadisi daga manzon Allah. Shi yasa ya tafi wajen wancan sahabin ya mar bayani, ya ce to kaji kaji ga abin da ya faru, gona ta bawa na ya tashi ya tafi gonar makwabcinmu ya kwashe mar ƙananan dabinai, ya tafi gonan wancan, ya kawo gona ta ya dasa. To shi mai gonan ya kai ƙara wajen gwamna, gwamna kuma ya kama bawa ya tsare, ya ce zai yanke hannun shi. Fa akhbarahu, shine sai Rafi ibn Khadij ya ce to sami'tu Rasulallah, kaji inda asali hadisin labarin ya zo. Sai Rafi ibn Khadij ya ce na ji manzon Allah ya ƙulu yana cewa la qata'a fi thamarin, ba a yanke hannun ɓarawo a dalilin satan 'ya'yan itatuwa, wala kafarin, haka nan kuma dashe, wato ƙananan dabinai da za a dasa. Annabi ya faɗi wannan, in ji Rafi ibn Khadij. Faƙalar rajulu, sai shi wannan sahabi Annu'man bin Bashir ya ce to abin da nake so da kai, inna Marwan akhadha gulami, Marwan bin Hakam gwamnan Madina ya kama bawana, wa huwa yuridu qat'a yadihi, kuma yana nufin zai yanke hannunsa. Wa ana uhibbu an tamshiya ma'i, ina son ka tashi mu je yanzu mu yi takakkani da kai ilaihi, mu je ga gwamna, fatukhbirahu billadhi sami'ta min rasulillah, ka ba shi labarin abin da kai ka ji daga manzon Allah. To sai Rafi ibn Khadij ya yarda, fama sha ma'ahu Rafi ibn Khadij, da shi da Annu'man bin Bashir suka kama hanya, hatta ata Marwan ibn al-Hakam, har suka iso ga gwamna. Faƙala lahu Rafi'un, suna isowa ga gwamna, dama abin da ya kawo Rafi'u kenan, ba gaisuwa ba ne, ba hira ba. Suna haɗuwa da gwamna sai ce sami'tu Rasulallahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa la qata'a fi thamarin wala katharin, ba a yanke hannun ɓarawo saboda ya saci 'ya'yan itatuwa, wala katharin ko kuwa ƙananan dabinai da aka shirya za a dasa. To akwai riwaya da ta zo ta al-Imam Tirmizi da wasu malaman hadisi wanda aka samu ƙari, sai annabi ya masa ƙaidi, manzon Allah ya ce illa ma awahul jarinu, sai fa idan an tara a wani fili. Saboda galibi za ka samu mutum idan yana da 'ya'yan itatuwa ba wai kaɗewa yake yana zuba a buhu ya tafi da su ba. Za ka samu sai ya tara a wani guri, ya ware mara kyau, ya cire mai kyau. To idan aka riga aka tara 'ya'yan itatuwa, kaga kenan an raba 'ya'yan itatuwan daga jikin bishiyan, ko kuwa waɗannan ƙananan dabinai da za a dasa an tara su a wani guri. Don akwai abinda ake kiransa aljarin, shine almawdi'u alladhi yujaffa fihi thimaru, inda ake tara amfanin gona ko dai ya ƙara bushewa kafin a kwashe. Za a tara shi a wani guri, ba wai daga girbi ake ɗebewa ba. To wannan filin shi ake nufi da aljarin. Idan har an shirya wani guri aka tara amfanin gona a gurin, idan mutum ya sata, to nan ne hukunci yake canzawa. To na ji annabi ya faɗi wannan. Da Marwan bin Hakam ya ji wannan, fa amara bil abdi, sai ya ce ku je ku buɗe kurkuku. Sai aka buɗe kurkuku, fa ursila, da aka zo da bawa ya ce ka yi tafiyarka. So kaga kenan kai tsaye gwamnan ya yi aiki da hadisin manzon Allah. Ana gaya mar hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ya ce a sake wannan bawa ya tafiyarsa, saboda ga abin da manzon Allah ya faɗa. To don haka yasa malamai suke cewa fa idza awahu jarinu, idan aka samu wani fili da aka tara amfani, fasuriqa minhu, sai ɓarawo ya shiga ya je wannan filin ya yi sata, to sai a dubi abin da ya ɗiba. Ma ya jibu fihi alqat'u, ya kai rubu'u dinar, idan ya kai qutsi asariquhu, wannan ɓarawon za a yanke hannunsa. Amma kaga idan bishiya tana tsaye da 'ya'yan itatuwa a kanta, ya cire ɗan daga jikin uwar, ko a'a ya samu da shi ƙananan itatuwa wanda aka shirya za a dasa, ba a tara su a wuri guda ba, ya ɗiba ya je ya dasa a gonar shi, wannan ba za a yanke hannunsa ba. Mu ci gaba. Ya ce wa sahahahu aidan at-Tirmizi, kuma al-Imam Tirmizi ya inganta wannan hadisin da yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisin al-Imam Tirmizi. Saboda haka shi ma al-Imam Tirmizi da ya kawo hadisin ya ce hadisin ya inganta. Za ka gani a sunan Tirmizi, babu ma ja ala qata'a fi thamarin wala katharin. Sai ya ce wa Ibn Hibban, da kuma al-Imam Ibn Hibban. Babu shakka hadisin nan ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4388. Kaga nan mun samu ka'ida kenan. Mecece ka'ida? Ba a yanke hannun barawo idan ya saci dan ice, yani fil bustan qabla idkhalihi alhirza. Ya zama 'ya'yan itatuwa suna gona, barawo ya shiga ya sata, ba a riga an tsinki 'ya'yan itatuwan ba, ba a tara a wani guri ba, ba za a yanke hannun shi ba. To amma yana da bayani saboda la'akari da wasu hadisai da aka samu daga manzon Allah. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, wannan yana mujalla na 12, shafi na 353, ya ce fa haza la qata'a fihi inda aksar fuqaha. Galibin malaman fiqhu in ka duba littafan su zaka ga kamar yadda hadisin ne ya faɗa haka suke tabbatarwa. Domin idan hadisi ya inganta daga manzon Allah, babu yadda za a yi malamin sunna ya kauce ma wannan hadisin, ba zai taɓa yiwa ba. Za ka ga duk wani hukunci da zai gina to yana tattare da abin da wannan hadisin ya zo da bayani a kansa. To shine abin da akasarin malaman fiqh suke tabbatarwa. Sai ya ce wa kadhalika al-kasru al-ma'khudh min an-nakhli yurwa ma'ana hadha al-qawl an Ibn Umar. Sannan an samu riwayar da take da kama da wannan daga Abdullahi bin Umar. In ka dawo ga tabi'ai kamar Ata bin Abi Rabah, fahimtar sa kenan, kamar al-Imam Malik fahimtar sa kenan, al-Imam Thawri, al-Imam Shafi'i. Duk wannan yanzu in ka dubi littafin mu na fiqhu zaka ga wannan bayani haka yake. Sun gina hukunci akan wannan hadisin. To amma akwai malaman da suke da fahimta cewa in kana min samarin aw bustanin muhrazin, ana la'akari ne da gonakin da ba a kewaye su ba. Kamar misali mutum zaka samu yana da gona, amma da yake bishiyoyi ne bai gewaye gonar ba. To akwai masu fahimtar haka. Saboda haka wannan ya bambanta da mutumin da ya killace gonarsa, ya masa shinge, ya tsare shi.
Idan ya yi masa shinge, kaga kenan ya zamanto an tsara gonan, barawo ba zai shiga ba sai ya keta hurumi. To dama wannan ake la'akari da shi. Fa fihi alqat'u, saboda haka in dai barawo ya saci wani abu ya kai rubu dinar, za a yanke hannunsa. To wannan ita ce fahimtar Ibnu Taymiyya, Allah ya mishi rahma. Zaka gani a littafin al-ikhtiyaratul fiqhiyya, littafin sa shafin 296. Mutum ne yana da gona, ya yi masa danga, ya killace gonar, barawo ba mamaki ma ya fasa dangar ya shiga. To ko da ba a kaɗe 'ya'yan itatuwa ba, idan ya saci wani abu a wannan gonan ana iya yanke hannunsa, domin gonar gaba ɗayanta an tsare ta. Tunda an tsare ta ya kuma keta wannan hurumi, dama shi ake nema. Ba a yanke hannun ɓarawo sai ya keta hurumi. Hurumi an riga an tsare dukiya. Kamar mutum ne yana da kuɗi ya sa akwati ya kulle, wani ya zo ya ɓallaki, kaga ya keta hurumi. To yana daidai da mutumin da ke da gona ya kewaye shi, barawo ya fasa gonar ya shiga ya ɗabi ‘ya'yan itatuwa, kaga za a yanke hannunsa. Saboda haka shi Ibn Taymiyya yana cewa gonar da ta zama ba a killace ta ba, ba a mata danga ba, saboda yana faruwa, ba duk itatuwa ne ake musu wannan ba. Za ka samu wani yana da babbar gona ta mangoro ko gwanda ko wani abu haka, bai kewaye su ba. To irin wannan shine wanda manzon Allah yake magana a kai. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Umayyata al-Mughira al-Makhzumi. Abu Umayya sunansa al-Mughira al-Makhzumi radiyallahu anhu. Shi wannan Abu Umayya ɗin nan dan uwan Ummu Salama kenan, matar manzon Allah, dan uwan Ummu Salama. Yace shi yake ba da labarin nan, ya ce utiyan nabiyyu bilissin, an zo da ɓarawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce allissu ana nufin asariqu. An zo da ɓarawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qad itarafa i'tirafan, yayi ikirari da kansa. Wannan shine yayi ikirari, ya tabbatar makansa laifi. Walam yujad ma'ahu mata'un, ba a samu wani kaya a tare da shi ba. Mutanen farko suna da ƙarfin imani. Ɓarawo ne ya kawo kansa ya ce ni ɓarawo ne, na yi sata, ina kayan? Babu kayan. A'a, shi kuma yana so a kai shi ga Annabi. To sai aka zo da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ya sa ya zo ga Annabi sai don a tsaye da hukuncin Allah a kan shi. Kamar yadda muka karanta a baya, mazinaci ne ya yi zinarsa ba wanda ya sani, amma ya zo ga Annabi ya ce na yi zina, a tsarkake ni. To haka aka samu wanda ya yi sata babu wanda ya kama shi, ya zo da kansa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi sata. Walam yujad ma'ahu mata'un, babu kaya, ba a samu kaya a tare da ɓarawon ba. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ikhaluka saraqta, ma ikhaluka saraqta, ni ba ni tsammanin kayi sata. Annabi ya gaya ma ɓarawon haka. Kalma ta ikhaluka min khala ya khalu, wanda yana daidai da zanna ya zunnu ta ma'ana sama, wato ma a zunnuka sarakta, ni ban tsammanin kayi sata. Kala sai ɓarawon ya ce bala, ƙwarai kuwa na yi sata. Kaga ɓarawon shi ya kawo kansa. Annabi yana cewa ni fa ban ganin kayi sata, ya ce na yi. Fa'ada alaihi marrataini, sai manzon Allah ya sake maimaitawa sau biyu, ni ba ni tsammanin kayi sata. Ya ce na yi ya Rasulallah. Annabi ya sake faɗa sau uku, au salasan, ya ce ko dai sau biyu ko sau uku. Fa'amara bihi, sai manzon Allah ya umarni, faƙoƙi'a, sai aka yanke hannunsa. Waji bihi, aka sake zuwa da shi. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaghfirillah wa tub ilai, ka nemi gafaran Allah kuma ka tuba ga Allah. Ka nemi gafaran Allah kuma ka tuba ga Allah. To dalilin faɗin haka yasa wasu malamai suke ganin ko da an yanke hannun ɓarawo zunubin sata bai sauka ba. Inda zunubin sata yana sauka saboda yanke hannun ɓarawo, ai Annabi ba zai ce ka nemi gafaran Allah ba. Kaga tunda Annabi bayan an yanke hannunsa sai Annabi ya ce ka nemi gafaran Allah kuma ka tuba gare shi. To amma wannan fahimta ce ta wasu Malamai, mafi yawan malamai sun tabbatar idan dai aka maka haddi a duniya, Allah ba zai kama ka da laifin wannan abin a kiyama ba, domin an samu hadisin manzon Allah wanda ya tabbatar da wannan. Me yasa annabi ya yi haka? Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an kira shi saboda ya gyara mai tunani, ya ƙarfafa imaninsa, ya raba shi da ribatan shaidan. Shi yasa annabi ya ce a zo da shi, aka zo da shi. Manzon Allah ya faɗa masa haka, da ya ce ka nemi gafaran Allah ka tuba gare shi. Faƙala sai ya ce astaghfirullah wa atubu ilai, ina neman gafaran Allah kuma ina tuba gare shi. Faƙala sai annabi ya ce Allahumma tub alaihi, ya Allah ka yafe mishi. Yanzu misali a ce kai ne annabi zai maka wannan addu'a a gaban jama'a, ai ba hannu aka yanke ba, ko wuyanka aka yanke kayi sa'a. To wannan hikimar manzon Allah kenan. Ai in ka lura lokacin da ake maganan ai an fara shari'a an yanke hannun wani barawo, ba turawa suka fara kawo hari ba, suna so su raba shi da imani. Saboda aka yi sa idan aka yanke hannun mutum ba wai watsi za a yi da shi ba, za a kira shi a nuna mar wannan abin ba kiyayya ce gare ka ba, hukuncin Allah ne, kuma ƙoƙarin a tsarkake ka ne, a ƙarfafa imaninsa. In ba haka ba, a daidai wannan gabar da aka yanke mar hannun, shaidan yana iya fisgansa, shaidan yana iya fisgansa, kuma kafirai suna jiran irin wannan daman don sai su ja shi a jiki su nuna cewa ai kai namu ne, ai ka ga muguntan musulmai gashi sun yanke hannunka, abinda ka satan ma ba yawa, ga su da manyan barayi. Za a ta kawo shubuha, ai ta kawo shubuha ana jefa a zuciyarsa har a wayi gari addinin ma gaba ɗaya ya fara shakkansa. Kaga manzon Allah yana da hange, yana da basira, yana da hikima sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce ku dawo da shi. Da ya dawo sai ya ce ka nemi gafaran Allah, saboda ya tabbatar ma abin da aka masa nan fa gaskiya ne, ai laifi yayi. Hukuncin da Allah ya ce a yanke hannun barawo ba zalunci ba ne, ka tuba ga Allah. Tambayar da manzon Allah ya masa sai annabi ya fahimci wannan mutum yana da ƙarfin imani. Nan take ya ce astaghfirullah wa atubu ilai. Kar ka manta ƙarfin imani yasa ya kawo kansa gaban manzon Allah. Mutumin da ya yi sata ba a kama shi ba, kayan ma ba a gan shi ba. To amma duk da haka ya zo da kansa ya ce ya Rasulallah, ni fa na yi sata. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya masa addu'a, Allahumma tub alai, ya Allah ka yafe masa. Allahumma tub alai, ya Allah ka yafe masa. Allahumma tub alai, ya Allah ka yafe masa. Thalathan, sai da ya roƙi Allah sau uku. Saboda haka duk wanda yake magana akan mutane nawa suka samu albarka ta addu'ar manzon Allah, duk wani malami da zai magana sai ya kawo wannan barawon a ciki. Idan ana neman mutanen da suka yi babban rabo, annabi ya musu addu'a mai ƙarfi, addu'an da ba a yi ma mutane da yawa ba, ta wannan barawon yana cikinsu. Saboda haka yi sa gashi ɓarawo ne, amma kuma mutum ne wanda ya yi babban rabo. Mu ci gaba, ya ce a kharajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, yana babun fi talqini fil haddi wal lafzu lahu, kuma lafazin da ya zo a nan lafazin al-Imam Abu Dawud ne. Wa Ahmad, kuma al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, wa Nasa'i, haka nan al-Imam Nasa'i bai ma kawo na ukun su ba, shine Ibn Majah, shi ma Ibn Majah ya rawaito hadisin nan, yana babun fi talqin sariqi wa rijaluhu thiqatun, ya ce marwaitan hadisin amintattun malamai ne. To amma hadisin zaka gan shi a Da'ifu Sunan Abi Dawud hadisin 4380, Da'ifun Nasa'i hadisin 4892, Da'ifu Ibn Majah hadisin 513. A dalilin wannan hadisin aka samu abinda ake kiransa at-talqin. Menene at-talqin? Wannan ma zaka gan shi a musamman al-Imam Abu Dawud da ya kawo hadisin na sunan babin da yake kenan, at-talqinu fil haddi. Wato idan aka zo haddi game da ɓarawo, akan laƙanta masa kalmar da zai faɗa don ya tsira. Ba wai idan mutum ya zo ya ce na yi sata kawai sai a kama hannun a nemo gatari a a'a. Idan mutum ya ce ya yi sata, to za a koya mar abin da zai faɗa ya tsira daga haddin. Wato za a yi ta ƙoƙarin raba shi da haddin, ba wai a tsaye da haddin ba.
Tunda shi ya kawo kansa, ba shaida ce ta tabbatar ba. Za ka gani a littafin Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi, al-Imam Bagawi, mujallar na 10 shafin 292, ya ce haza dalilun ala anna man aqarra ala nafsihi. Wannan ita ce hujja idan mutum ya yi kansa ikirari bima yujibu uqubatallahi subhanahu wa ta'ala, mutum ya yi kansa, ya tabbatar ma kansa abin da ke wajabta uquba. Saboda haka ba sata kaɗai ba, ba wai sata kaɗai ba. Me ke wajabta uquba? Kamar zina, mutum ya zo ya ce ya yi zina, kaga zina tana wajabta uquba. Fa yajuzu lil Imam an yulqinahu ma yusqitu bihi anhu al hadda. Shi shugaba da aka zo gabansa daidai ne ya nuna ma wannan ɓarawan abin da zai faɗa don ya tsira daga haddi wanda zai tabbata a kansa. Dama idan ƙara ta zo gaban shugaba to ba a kau da ita, amma ai shugaban bai riga ya karɓi ƙaran ba tukuna, ƙarar ba ta tabbata ba. Saboda haka kafin ƙarar ta tabbata, shugaba zai ta nuna mar abin da zai yi ya kawar ma kansa wannan haddin, duk da cewar ƙarfin imani ya sa ya kawo kansa, amma ba a son wannan hukunci gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita da mu, yana cewa mu yafe ma juna haddi kafin ƙara ta je gabansa. Saboda haka in ka dubi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da wani ya zo ya samu Annabi ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina, ina so a tsaida min hukuncin Allah. Faƙala lizani, sai manzon Allah ya ce, a tsaya, la'allaka lamasta, ina ga dai ka dai taɓa jikinta ne kawai ko, in ji Annabi. Kaga da ya ce eh, sai ce ka tafiya ka kawai da Allah, zai ce tafiyar ka. To amma bai ce, sai ya ce a'a. Manzo Allah ya ce ko ka dan taba jikinta ne? Ce a'a. Sai manzo Allah ya ce Aufa kansa, ko kuma mai yawa ka shafa cinyarta, shafawa kurun ba wai. Zai ce a'a. Sai ta kai ga ya tabbatar ya yi zina. Me yasa Annabi yake kawo masa waɗannan kalmomi? Da ya ce eh, da Annabi zai ce yi tafiya ka, babu haddi. Annabi yana nuna masa abin da zai yi a kau da haddi daga kansa. Saboda haka idan ɓarawo ya zo, to shugaba zai ce masa, la'allaka akhasta an gairi hirzin, gonar da ka je ka ɗebi 'ya'yan itatuwan gona ce haka babu mashinge ba komi. Kaga kana nuna mar abin da zai iya faɗa wanda zai kare kansa. Au ikhtalastahu, ko kuma ka fake shi ne ka zare kuɗin daga aljihunsa. Au khunta, ko ya baka ajiya ne ka ci amana. Kaga da zai ce eh, an ban ajiya na ci amana, to ai ba a yanke hannun mutum saboda ya ci amana, ba a yanke hannun maci amana, ba a yin haka. To saboda haka sai al-Imam Bagawi ya kawo misali da Sayyidina Umar. Utiya Umaru radiyallahu anhu bisariqin, an zo da barawo ga Sayyiduna Umar. Fa qala lahu, sai Sayyidina Umar ya ce, asaraqta, kayi sata? Kafin ya buɗe baki sai ya ce ƙulla, ka ce a'a. Kaga fa Sayyidina Umar shi ya tambaya kuma ya ba da amsa kai tsaye ma. Sayyidina Umar ya ce ka ce a'a. To amma barawon da yake Allah ya nufa ba za a yanke hannunsa ba, sai faƙala, sai ce la, ban yi sata ba. Sai na Umar ya ce ka ta kai tafiyarka, ba wani abin da za a yi. Fatarakahu wa lam yaqta'hu, bai yanke hannun ba saboda shi ya kawo kansa. Amma da a ce shaida ce ta tabbatar, sai na Umar kaga bai da iko, saboda hukunci ya riga ya tabbata. Don haka sai na Umar ba zai kawo da wannan dokar ba. Shi na Imam Bagawi ya ce to ba sai na Umar kadai ba, wa ruwiya mislu zalika, an ruwaito irin haka ga Abu Darda'i, sahabi ne, Abu Huraira sahabi ne. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawai, Abu Thawrin. Wannan ita ce fahimtar su. Amma ma kana min huquqil ibadi ma la aw uquba fala yajuzu fihi talqin. Wannan shine ake nufi da at-talqin. At-talqin alaqanta mabarawo kalmar da zai faɗa dan ya tsira daga yanke hannuwa, shine at-talqin. Sai alaqanta mar. Don haka sai na Umar kaga ya laƙanta ma ɓarawon kalma, ka yi sata? Ka ce a'a. Sai ya ce a'a. Ya ce tafanka. So kana iya koya mar amsan ma in dai ya faɗa Ya kawar da ikirari. Dama abin da ba a so shine ikirari, don in kai makanka ikirari to magana ta ƙare. Don malamai suna cewa ikirari ya fi duk wani dalili ƙarfi. Da zaran ka ce na yi, to magana ta ƙare. So ana son wannan ikirarin a kau da shi. Saboda haka sa Umar da ya ce ka yi sata, to ba mamaki mutumin wawa ne, yana iya cewa eh, zai ce aka ce a'a, sai ya ce a'a, sai ya ce tafiyarka. To shine shi kuma al-Imam al-Khattabi a littafinsa ya ce wajhu qawlihi alaihi salatu wassalam. In ka lura da hadisin da muka karanta, ai haka ne. Lokacin da barawon ya taho, sai annabi ya ce ma akhaluka sarakta, ni ba na ganin kayi sata, ba na tsammanin kayi sata. To mutum ya zo gaban annabi yana cewa na yi sata, sai annabi ya ce ni ban zaton kayi sata. Me yasa annabi ya faɗa? Saboda ba kayan a gurin, ba shaidu. Kaga kenan shugaba ba zai yi zaton abin ya tabbata ba sai an samu ikirari. To wannan ikirarin yake so yana nuna mar da hikima, ka kawar ma kanka wannan ikirari. Wato yana nufin indi annahu dhanna bil mu'tarif gafla an sariqa. Annabi yana la'akari da cewar ba mamaki wannan barawon bai ma san abin da ake nufi da sata ba, in ma ya san satan wa ahkamiha, bai san hukuncin da ya shafi sata ba. Ba mamaki, don inda ya sani mai yiwuwa da ba zai kawo kansa ba. Aw lam ya arif ma'anaha, ko bai san ma'anar sata ba, saboda ita kalma ta sata a shari'a tana da iyaka. Akwai abin da in ka yi shi za a ce ka yi sata, akwai abin da in ka yi shi ko da sata ne ba zai kai a yanke hannunka ba. Fa habba an yastabina zalika minhu, saboda haka annabi yake son ya nuna ma ɓarawan ya gane hakikatan yanda al'amarin yake. Ba mamaki wani bai sani ba. Wa kan naqala talqina sariqan jama'a min sahaba, kuma ko da shike al-Imam al-Baghawi ya ƙirga Sayyidina Umar, Abu Dardai, Abu Huraira, sai al-Imam al-Khattabi ya ce ai jama'an sahabbai da yawa suna da wannan fahimta din. Wato sahabbai masu ɗimbin yawa suna da wannan fahimta. Idan aka kawo ɓarawo wanda yake makansa ikirarin sata, to ya kamata a laƙanta masa kalmar da za ta raba shi da ikirari. To wannan zaka gani a Mirqatul Mafatih, hadisi na 3612. Shi kuma al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talqis Muslim, yana juz'i na 5 shafin 96, ya ce jawazu talqin al-imam al-muqirr ma yadra'u anhu al-hadda. Kaga duk abin da waɗannan malamai masana hadisi suke tabbatarwa. Al-imam al-Qurtubi ya ce wannan hadisin ya nuna mana cewar daidai ne a laƙanta ma ɓarawo abin da zai raba shi da haddi, abin da zai raba shi da haddi, ma yadra'u anhu al-hadda. To wannan ba shakka ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To sannan kuma al'a'immatul ulama, manyan malamai sun tabbatar da shi tun daga sahabbai da yawa sun tabbatar. Kaga wannan hadisin da annabi ke tambayar wannan barawo, ma ikhaluka sarakta, ba na tsammanin kayi sata. Ai hikima ce, annabi yana masa ishara ya ce eh ba sata ba ne. Da zaran ya kawar da ikirari shikenan. To ba shi kadai ba, hakanan sayyidina Abubakar as-Siddiq zamaninsa ya yi aiki da wannan, hakanan zamanin Sayyidina Umar, ga kuma Abu Darda'i qalu li sariqin, zamanin sayyidina Abubakar ya faru, zamanin sayyidina Abubakar ya faru, ba wai Sayyidina Umar kadai ba. Waɗannan duk da aka ƙirga za a zo da barawo sai su tambaye shi asarikta kayi, asarakta kayi sata? Kafin ya ba da amsa ya ce kulla, ka ce ban yi sata ba. Akwai lokacin da aka kawo barawo gaban Sayyidina Umar, da aka zo da barawon Sayyidina Umar ke cewa ma a raya da sariƙin, ni wannan hannun ba hannun barawo nake gani ba, hannun nan bai kama da na barayi ba. To ai hannun barawo ba wani daban ba ne. Amma Sayyidina Umar ya faɗa ne saboda ya ja hankalin barawon ya gane babu wata alama da za ta nuna shi barawo ne, tunda Allah ya rufa masa asiri kar ya kawo kansa. Sai na Umar yake cewa ni wannan hannun da nake gani ba irin na barayi ba ne. To haka nan Abdullahi bin Mas'ud shi ma sahabi ne.
Lokacin da aka zo da ɓarawo, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce la'allaka wajadtahu, ni dai ina tsammanin kana tafiya ne kaga kuɗin a gefen hanya ka ɗauka abinka kawai. So kaga da ya ce eh shikenan, idan ka same shi a gefen hanya ai ba sata ba ne. Haka nan Sayyidina Ali bin Abi Talib, lokacin da aka zo da wata mace ta yi ciki kuma an tabbata ba ta da aure, so kaga wannan ya samu tabbacin ta yi zina. Amma duk da haka da aka zo da ita sai Sayyidina Ali yake cewa la'allaki tukrihti, ba mamaki an miki fyaɗe ne. Kaga da ta ce eh shikenan. La'allaki wutu'ti na'ima, sai ta ce a'a. Duk da haka Sayyidina Ali bai shiru ba, ya ce ni ina tsammanin kina bacci ne wani ya far miki. Sai ta ce a'a. To kaga wannan tana tabbatar ma kanta, shi dai yana ta kawo mata kalmomi waɗanda za su raba ta da wannan haddin, za su raba ta da furta ta yi ikirari. Shine yake ce mata innal mar'ata qad tustakrahu, ai akan yi fyaɗe ga mace, ke kin san ana yin fyaɗe ga mata, ba mamaki ke ma fyaɗe aka miki. Kaga da ta ce eh shikenan. To wannan ba shakka malamai da yawa kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawaih, Abu Thawr wa gairuhum suna da tabbaci akai, amma banda Malikiya. Malikiya bata yarda da talqin ba, saboda haka in barawo ya ce na yi sata an gama, za a yanke hannunsa, ba za a koya mara wata hanya da zai tsira ba. To amma galibin waɗannan malamai sun tabbatar, kuma kaga hadisi ya inganta, an ce masa sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, ga manyan sahabbai, Abu Darda'i, Abdullah bin Mas'ud, Abu Huraira, duk waɗannan sun tabbatar da hakan ba laifi ba ne, saboda a raba mutum da hukuncin tsayuwar haddi akan ikirari. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai son mutum ya makansa ikirarin zunubi, Allah baya so. Saboda ka duk abin da ka yi ya rufa maka asiri, to ka karɓi wannan kyautan nashi. Kamar yadda annabi yake cewa duk mutumin da Allah ya rufa mar asiri a duniya, to zai rufe masa a ranar tashin kiyama. Idan ka ga mutum Allah ya fallashe shi a duniya, to ba zai kai labari ba a kiyama. Amma idan ka yi laifi har ka mutu Allah bai fallashe ka ba, to kana tare da wata alamar tsira a ranar tashin kiyama, saboda akwai waɗanda Allah ke rufa musu asiri a filin hisabi. Allah ka samu na ciki. Sai mu ci gaba. Wa akhrajahu al-Hakim, ya ce kuma al-Imam al-Hakim ya fitar da wannan hadisi min hadisi Abi Huraira, ya zo ta riwayar Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Fasaqahu, sai ya koro hadisin bi ma'anahu, amma ba lafazi ɗaya ba, sai dai ma'anarsa ɗaya. Wato hadisin Abu Huraira ya zamanto yana da ma'anar hadisin da muka karanta, shine hadisin Abu Umayyah al-Makhzumi, ta ma'anansu iri ɗaya ne. Wa qala fihi, a cikin hadisin, kaga shi bai kawo hadisin ba, sai ce amma a cikin hadisin Abu Huraira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idhabu bihi, ku tafi da wannan barawon, faqta'uhu, ku yanke hannunsa. Bayan kun yanke hannun, thumma hsimuhu, sannan sai ku soya dungun. Manzon Allah ya ce a ƙona dungun hannun, wato bayan an yanke, kaga idan an yanke hannunsa akwai dungun da ya saura. Manzon Allah ya ce to ana yankewa sai a soya wannan dungun. Asali kalma ta alhasmu shine a dakatar da zuban jini, shine alhasmu, a dakatar da zuban jini. To me zai dakatar da zuban jini? Shine soya wannan dungun kadai. Amma asali tamamul hadisi shine inna Rasulullahi utiya bisariqin qad saraka shamla. Wani mutum ne aka zo da shi wanda shi ɗin ma ya kawo kansa, amma shi ya faɗa ya saci bargo, ya saci wani bargo mai tsada wanda shi ake kira a shamla, kisa'un yushtamalu bihi. Faƙalu, da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan riwayar Abu Hurairah kenan banda wancan hadisin. Da suka zo ga manzon Allah, ya Rasulullah, inna hadha saraka, wannan mutumin yayi sata. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce ma ikhaluhu saraka, ni ba ni tsammanin yayi sata. Ai tun da kaga ba zo da kayan ba, ba kuma kama shi aka yi lokacin yana satan ba, Shine sai manzo Allah ya ce ni ba na ganin, ba ni tsammanin yayi sata. Faqala sariqu, sai barawan da kansa ya ce bala ya Rasulallah, babu shakka na yi sata ya Rasulallah. Ka duba imanin mutanen nan. Annabi yana so ya raba shi da yanke hannu, shi kuma yana tabbatar ma kansa, saboda yana son a tsarkake shi, yana son a tsarkake shi. Faqala Rasulullah, to nan kaga yayi ma kansa ikirari kenan, tunda ya ce bala haka ne na yi sata. Sai manzo Allah ya ce ishabu bihi, ku je da shi, faqta'uhu, sai ku yanke hannunsa. Bayan kun yanke hannun, sun mahsimuhu, sannan sai ku za a ja hankalinsa a ƙarfafa cewar baƙinsa ake ba, hukunci ne na Allah, a nuna mar abin da ya aikata wanda shi ya jawo masa wannan laifi, tunda ya taɓa hakkoki na mutane. Shi yasa manzon Allah ya ce idan kun yi hakan sai ku zo da shi. To Abu Hurairah ya ce faquti'a, sai aka tafi da wannan barawo aka yanke hannunsa, thumma utiya bi, sai aka zo da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai manzon Allah ya ce tub ila Allah, ka tuba ga Allah. Faqala, sai ya ce tubtu ila Allah, na tuba ga Allah. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taballahu alaika. Kaga wannan riwayar kenan, taballahu alaika. Amma wancan hadisin fa Allahumma tub alai, ya Allah ka yafe mishi. To riwayar ita ma ta Abu Huraira ta zo da kamanni. Ai shi yasa Ibn Hajar ya ce an samu riwaya ta al-Imam al-Hakim na hadisin Abu Huraira, fasaqahu bi ma'anahu, ya koro hadisin yana da ma'anar hadisin Abu Umayyah al-Makhzumi, saboda kusan abin ɗaya ne. Akwai riwayar da ta zo yake cewa Allahumma tub alayya, ya Allah ka yafe masa. Mu ci gaba. Ya ce wa akhrajahu al-Bazzar aidan, al-Imam al-Bazzar ya fitar da hadisin, yana Musnadul Imam al-Bazzar wanda ake kira al-Bahr az-Zakhar, shine hadisin 8259. Wa qala al-Imam al-Bazzar, masanin hadisi ne, da ya ruwaito hadisin Abu Huraira, wa qala, sai ya ce la ba'sa bihi bi isnadihi, babu laifi game da isnadin hadisin Abu Huraira, babu laifi, saboda haka hadisin ingantacce ne. Yana at-ta'liqatu radiyya, zaka gani a mujallal na 3 shafi na 300, kuma yana Sahihu Sunan Abi Dawud, mujallal na 3 shafi na 847. Sannan akwai riwaya da ta zo ta al-Imam Daraqutni fi hujjatihi an Aliyin, game da Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, annahu qata'a aydiyahum min al-mifsali thumma hasamahum. Kaga an samu kenan a nan mun samu ka'ida, idan an yanke hannun barawo me ake yi? Ana soya hannun, ana soya dungun. To ba shi kadai ba, tunda kaga wannan hadisin Ibn Hajar ya ba da shaidan hadisin yana da kyau, kamar yadda masana hadisi na farko kamar al-Imam Bazzar ya ba da shaida a littafin Musnaduhu. To sannan hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud. To bayan wannan in ka dubi Sunan Daraqutni ya ba da labarin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali shugaba ne, shugaba ne, saboda haka yasa ana waiwayan abubuwan da suka auku a zamanin Khulafa'ur Rashidin, wannan zamani mai albarka wanda ya samu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnatihim, ya nuna cewar duk abin da ya auku a zamanin Khulafa'ur Rashidun ya kamata mu ɗauke shi a matsayin ma'auni. To baya ga cewar ga hadisi ya tabbata Annabi ya yi umarni a soya dungun hannun ɓarawo, to haka nan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Al-Imam Daraqutni ya kawo hadisi annahu qata'a aydiyahum min al-mifsal. Sayyidina Ali ya sa an yanke hannun barayi daga wuyan hannu, daga wuyan hannu. Thumma hasamahum, ya sa aka soya ainihin dungun. Har ma wanda ya rawaito hadisin ya ce ka anni anzuru ilaihim wa ila aidihim, kamar yanzu ne, kamar gani yanzu ne ina kallon yadda abin ya auku. To abin da ake nufi da alhasmu, alhasmu in ka dubi kalmar da ta zo a hadisin, sun mahsimuhu, kalmar alhasmu asali ma'ananta wato shine a dakatar da zuban jini. Idan ya kasance an yanke hannun mutum zaka samu jini na zuba, jini zai ta zuba.
Kuma in ba dakatar da zuban jinin nan ba, ƙarshen ta mutum mutuwa zai yi. To abin da ake nufi da alhasmu shine alkayyu, za a yi ƙona wannan gurin, shi ake nufi da alkayyu, li yanqatu addamu, saboda jinin ya tsaya. Da me ake dakatar da wannan zuban jini? Yana kasancewa ne da mai. Za a tafasa mai sai ya tafasa sosai, wanda za ka gan shi a littafin Ibn Qudama, Al-Mughni da sauran littafin fiqh, ko kuma a samo kitse a narka. Kitsen nan idan aka narka a tafasa sai ya tafasa. To idan yana tafasa, idan aka sa, saboda kitse dama can yana da kauri, da zaran yayi sanyi yana daskarewa, da zaran yayi sanyi sai ya daskare, idan ya samu wuta sai ya narke. To don haka idan aka sa dungun a cikin wannan zafin, yana dakatar da zuban jini gaba ɗayansa. To shine Ibnu Qudama ya ce huwa an yugmasa fi duhn alladhi ugliya, sai an samu kitse an narka ya tafasa, sai a sauke, ana yanke hannun sai a sa dungun a ciki. To sai malamai suke cewa to wa zai sayo wannan kitsen, tunda sai an sayo da kuɗi? Shine Ibnu Qudama ya ce a samanu zaiti wa kulfatul hasmi fi baitul mali, da takobin da za a yanke hannun ɓarawon da kitsen da za a narka don a soye dungun ɓarawon, duk wannan aikin hukuma ne, daga baitul mali zai fito. Wa qala Shafi'i bi, wannan kuma wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i, wa inna huwa Allah sariki. To amma ga mazhaba ta al-Imam Ahmad fa, mazhabar al-Imam Ahmad ya ce ɓarawon nan shi zai biya kuɗin mai. To kaga ai abin akwai tsanani. Amma al-Imam Shafi'i ya ce baitul mali ita za ta fitar. Al-Imam Ahmad ya ce daga aljihun ɓarawon za a cire. Wa qawlu sahibul hidayah li anna law lam yuhsam. Me yasa al-Imam Ahmad ya ce daga dukiyar ɓarawo za a ciro? Saboda taimakonsa ne. In ba a dakatar da zuban jini ba, yaktabi at-talaf, wanda zai kai ga halakar shi kansa ɓarawo. Saboda haka jinyarsa ce, don haka kuɗin shi ne. To al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal da sauran malamai suna ganin saka hannun a cikin mai ɗin nan ba dole ba ne, mustahabi ne. Fa in lam yaf'al la isma la ya'sam. Saboda haka misali inda za a yanke hannun barawo ba a soya dungun ba, a nan gurin ba a yi ma Allah laifi ba, babu wani laifi da aka yi ma Allah. Su suna ganin mustahabi ne. To amma da yawa malamai suna ganin wajibi ne, saboda me? Abinda zai iya kai ga halaka, kaga ba za ka ce mai mustahabi ba. Ya kamata ya zamanto dole ne a yi saboda a tseratar da rai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ko sai na tashi ko?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله
Alhamdulillah. To sannan akwai bayani wanda malamai suke kamar mas'alar ina ake yankewa hannun ɓarawo, daidai ina ne ake yankewa. Nan ma an samu saɓani a kai, wanda za ka gani a littafin fikihu kamar a sharhu sunna al-Imam Bagawi ya ce wa ammatul fuqaha ala anna sariqa tuqta'u yaduhu min al-ku'i. Kusan mafi yawan malaman fikihu suna cewa ana yanke hannun ɓarawo ne daga wuyan hannunsa, daga wuyan hannun ake yankewa. Amma akwai riwaya da aka samu daga Sayyidina Ali yana cewa min usulil asabi', ba wuyan hannun ba ne, datsa yatsun ake daga ainihin wato mahaɗar yatsu da tafin hannu, nan za a datse, ba wuyan hannun ba. Akwai wannan fahimta daga Sayyidina Ali bin Abi Talib cewa nan ne ya kamata a datse, amma wannan fahimta ta Sayyidina Ali ne kawai, kuma ba shakka ya tabbata, saboda za gani a kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba bi sanadin sahih, yana mujallar na 5 shafin 561. Amma dai galibin malaman fikihu abin da suke cewa daga wuyan hannu ne. Wannan shine abin da ya fi inganci, daga wuyan hannu ake yanke hannun barawo, saboda babu wani hadisi karara wanda ya tabbatar daga manzon Allah annabi ya ce ku yanke hannun daga wuri kaza. To kaga dole sai a dubi fahimtar salaf, tunda an samu umarnin Allah kuma an samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a zamanin manzon Allah an yanke hannu, kaga za a iya ganewa ta ina ne. To sannan akwai ƙarin hukunci wanda shi Sayyiduna Ali yayi, amma ta gefen annabi. Misali akwai hadisi da aka samu na Fadala bin Ubaidin, Fadalatu bin Ubaidin ya ce utiya Rasulullahi bisarikin, an taɓa zuwa da ɓarawo ga manzon Allah, faƙuti adiyaduhu, sai aka yanke hannun ɓarawon, fa amara biha, sai annabi ya ce to wannan hannun da aka yanken, fa ulliqat fi uniqihi, manzon Allah ya ce ku rataya mar a wuya. To sai aka rataya mishi wannan hannun da aka yanke a wuyansa. To amma wannan hadisin bai inganta ba, yana da'ifu sunan Tirmizi, hadisin 1447, hadisin bai inganta ba. To tunda hadisin bai inganta ba, sai mu dawo ga zamanin Khulafa'ur Rashidun, sai ya zama ya inganta a zamanin Sayyiduna Ali. Anna aliyan, wannan ya zo ta hadisin Alqasim bin Abdurrahman, wanda babansa yake ba da labari, Sayyiduna Ali qata'a yada rajulin, ya taɓa sa an yanke hannun wani mutum, sun ma'allaqaha fi unuqihi, sai Sayyiduna Ali ya sa aka rataya mar wannan hannun a wuyansa. To kaga idan aka ce Sayyidina Ali yayi abu, kai ma ka sani wannan abin ba zai taba zama bid'a ba. Waɗannan mutane ba su saba ma Allah, ba su saba wa manzon Allah, ba sa saba ma Allah da gangan, sai dai a halin kuskure. To tunda ya tabbata a Sayyidina Ali yayi wannan, saboda aka yi sa aka samu dalili da ke nuna cewar ba laifi ba ne idan an yanke hannun barawo a rataya masa a wuyan shi. Kuma za ka gani a Fathul Qadir, littafin fikihu na Kamal ibn al-Humam, yana cewa wa akhraja an Umar wa Aliyin, an samu riwayoyi daga Sayyidina Ali da Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda, tunda a zamanin su an yanke hannun barayi. Ta ina, daga ina aka yanke? Min al-mafsili, sai zama an yanke ne daga daidai gabar hannu, wuyan hannu, wanda wan aqadal ijma'u ala zalik. Saboda haka sai aka ce Sayyidina Ali da ake cewa an samu hadisinsa ya ce a yanke hannu daga mahaɗar yatsu ba wuyan hannun ba. To yanzu ga riwaya ta nuna cewa Sayyidina Ali an samu ya ce ana yanke hannu daga wuyan hannu ne. To daga nan sai duk malaman sunna suka yi ijma'i kawai. Don haka sai zama babu ma saɓani akan cewar idan za a yanke hannun ɓarawo daga wuyan hannu ne, tun daga waɗannan halifofi guda biyu ya tabbata a zamanin su an yi. In ka dubi al-mawsu'atul fiqhiyya al-kuwaitiyya, nan akwai bayani mai tsawo daga mujallar na 24 shafin 339 har zuwa shafin 340. Yusannu inda Shafi'iyya wal Hanabila. Wannan yasa kamar mazhaba ta al-Imam Ahmad bin Hanbal da mazhabar al-Imam Shafi'i, sunna ne Ta'liqul yadil maqtu'a fi unuqi sariqi. Sunna ce idan an yanke hannun barawo a rataya mar a wuya. In ka dubi wannan mazhaba zaka gani sunna ce ma gaba ɗaya. Idan aka ce sunna ce, kaga kenan ya ma fi ƙarfin a ce mustahabi, ba wai ana so ba ne. Me yasa a waɗannan mazhabobi aka ce sunna ce idan an yanke hannun ɓarawo a rataya mara a wuya? Akwai hikima ba shakka. Riji'an linnasi, wato zai zama tsawatarwa ne ga mutane. Domin idan aka ce an yanke hannun ɓarawo, ga hannun an rataya a wuyansa, kaga idan mutum ma yana sha'awar sata, wallahi zai fasa. Isnadan ila ma ruwiya min annabi sallallahu alaihi wasallam annahu utiya bi sariqin fa quti'at yaduhu. Saboda wancan hadisi da aka samu, ko da yake hadisin yana da rauni, cewa a zamanin annabi abin ya auku an rataya hannun da aka yanke a wuyar barawo, mun ce hadisin bai inganta ba. To amma ai ya tabbata a zamanin Sayyidina Ali, ba shakka Sayyidina Ali ya yi wannan hukunci. To saboda haka yasa waɗannan masabobi guda biyun, mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, mazhabar al-Imam Shafi'i, sunna ce a rataye hannun barawo idan an yanke ta, idan an yanke hannun nashi a rataya mar a wuya. To sai dai za a rataya zuwa yaushe? Zuwa yaushe? A mazhabar al-Imam Shafi'i awa ɗaya ne kawai. Bayan an yanke hannunsa za a rataya mar hannun na awa ɗaya, daga nan za a karɓe, za a je a binne wannan hannu. To amma ga masabar al-Imam Ahmad, falam yuhaddidu muddatat ta'liqi, babu iyakan lokaci da ake rataya mar wannan hannu, babu iyakan lokaci, ana iya barin hannun a wuyansa ya wuni kafin a cire. Idan ka dawo masabar al-Imam Abu Hanifa fa, al-Imam Abu Hanifa ya ce a'a, tunda babu wani hadisi daga manzon Allah ba za a ce wannan aikin sunna ba, ba za a ce sunna ce ba, amma tunda Sayyiduna Ali yayi, to kenan an ƙyale abin ga shugaba, misali sarkin gari ko alkali, an bar al'amarin gare shi. In ra'a fihi maslaha fa'alahu. Idan sarki yana ganin bayan yanke hannun ya kamata a rataye hannun a wuyan barawon saboda mutane za su ga, za su wannan zai zama tsawatarwa gare su, to ba laifi, wa illa fala. Saboda ka ba maganar sunna ko mustahabi, an bar abin ga shugaba. In shugaba ya kama ya ga dacewar ayi, to babu laifi. Amma in ka dawo masabar Malikiya fa, la, duk littafan Malikiya ba za ka taɓa samu inda aka ce a rataye hannun ɓarawo a wuyansa ba, babu ma maganar gaba ɗayanta. Lam yadhkur al-malikiyyatu shay'an an ta'liq al-yadi. Malikiya ba ta kawo wannan matsalan kwata-kwata. To amma sauran mazhabobin suna kawowa saboda me? An samu a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib abin ya faru. Wattafaqu ala annahu in saraqa saniyan. To sai matsala ta gaba kuma, misali idan mutum ya satan farko aka yanke hannu, to na ittifaƙin za a yanke hannu. Na biyu, idan ɓarawon ya sake sata, quti'at rijluhu al-yusra, kafarsa ta hagu za a yanke ba hannun hagu ba. Ba shakka an samu hadisi wanda ya taho daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza saraka sariqu, idan ɓarawo ya sata, faqta'u yadahu, sai ku yanke hannunsa. Fa in ada, in ya sake, faqta'u rijlahu, sai ku yanke kafarsa. To amma hadisin shi ma yana da rauni, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2434. To amma ba shakka wannan shine abin da ya tabbata, li'annahu fil muharaba al-mujiba qat'u udwaini innama tuqta'u yaduhu wa rijluhu. Ta ina aka samu wannan? Ta ina aka samu hujjar cewa idan ɓarawo ya sake sata ba za a yanke ɗaya hannun ba sai a yanke ƙafa? Ana la'akari ne da hukuncin 'yan fashi wanda ya zo a cikin Alƙur'ani. Hukuncin 'yan fashi, idan 'yan fashi za a yi musu wannan hukunci, kaga kenan ya gwada cewar wanda yake laifinsa ma kaɗan ne, bai kai nasu ba, shi fi dacewa a masa wannan hukuncin. To amma akwai malaman da su kuma suna ganin ai idan ɓarawo ya sake sata to hannun hagu za a yanke. To kaga ba dama ba hagu kenan. Wannan fahimtar Ata'u bin Yasar, in saraka thaniyan tuqta'u yaduhu al-yusra.
Me yasa malam kace za a yanke hannun hagu? An yanke na dama, ya sake sata an yanke na hagu, kaga bai da hannu. Sai malam ya ce ai abin da Allah ya faɗa kenan a suratul ma'ida aya ta 38, faqta'u aydiyahuma, sai ku yanke hannuwansu, in ji Ata bin Yasar. Saboda haka yasa hatta malamin al-Imam Malik shi ma wannan fahimtarsa kenan. Idan ɓarawo ya sata karo na biyu ba za a yanke kafansa ba, sai dai a yanke hannun hagu, saboda wannan aya. Kuma gaskiya wannan fahimta kuskure ne, don kusan abin da duk akasarin malamai suke faɗa, ba wai Allah yana cewa a yanke hannuwa kaɗai ba ne, ai Allah yana magana ne akan asariqu wasariqatu. Saboda haka idan Allah ya ce faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannuwansu, yana nufin hannun ɓarawo da hannun ɓarauniya. Ba wai Allah yana nufin ku yanke hannun dama da kuma hannun hagu ba. To amma suna haɗawa da tawili cewa da meye ɓarawo ya yi sata, ai da hannu ne ba da ƙafa ba, to don me za a yanke ƙafan shi? Fa kanatil uquba bi qat'iha aula. Saboda ka a ce a yanke hannuwan ɓarawo ya fi a ce a haɗa da ƙafarsa. To kuma wannan kiyasin ma haka da kuskure. Idan ɓarawo ya yi sata da hannu, ai ƙafar ce ta kai shi inda zai ɗauka. To kaga nan ma kuma an kawar da wannan tawilin. Saboda haka yasa in ka dubi bayanin Ibnu Qudama, Ibnu Qudama duk waɗannan dalilan sai in ya kawo sai ya yi raddi. Sai ce wannan fahimta wa hadha shuzuzun, wannan fahimta ta saba ma fahimtar salaf gaba ɗaya. Yukhalifu qawla jama'ati fuqaha'il amsari, ya saba ma fahimtar malamai da aka yi a tarihi min ahli al-fiqh wal athar min as-sahaba wat tabi'in wa man ba'dahum. Tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in babu wanda ya taɓa bayyana wannan. Amma kuma ba a rasa kuskure ta fahimtar malami. Saboda haka waɗannan manyan malamai ne, kamar Ata'u kaga tabi'i ne, Rabi'a malamin al-Imam Malik ne, amma duk da haka an same su da wannan kuskure. A littafin al-Istizkar na Ibn Abdul Barri, mujallal na 7 shafi na 546, Ibn Abdul Barri ya kawo bayanin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas ya ce, ra'aitu Umar ibn al-Khattabi, na ga sayyiduna Umar, qata'a yada rajulin ba'da yadihi wa rijlihi. Na ga sayyiduna Umar ya yanke hannun wani a bayan ya yanke kafarsa da ya taɓa yin sata. To kaga kenan ya gwada cewar ana yanke hannuwa biyu. Yaushe ake yanke hannuwa biyu? Bayan an yanke kafa. Kamar misali, barawo ya yi sata, aka yanke hannu, ya sake sata, kafa za a yanke. In ya sake sata fa, sai a yanke ɗaya hannu. Shine abin da Abdullahi bin Abbas yake cewa ya ga haka. Saboda haka sai wannan ya zama fahimtar al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i wa man qala bi qawlihima. Akwai ma dalilai da aka samu, amma duk hadisan sun taho ne ta marasilu thiqati. Akwai riwayar Abdurrahman bin Sabitin anna nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya bi abdin, an zo da wani bawa, an taba zuwa ga annabi da wani bawa, qad saraka, yayi sata, faqata yadahu, sai manzon Allah ya sa aka yanke hannunsa. Thumma saniya, sai gashi an sake dawowa da wannan bawan ya sake wani satan, faqata rijlahu, sai annabi ya ce a yanke kafarsa. Thumma utiya bihi fi salisa, aka sake dawowa da wannan bawa karo na uku, faqata yadahu, sai sa aka yanke hannun hagu. Thumma utiya bihi, aka sake dawo, to da me zai sata? Wannan sata ta zama bala'i gare shi. An yanke hannuwa biyu, kafa ɗaya, amma duk da aka sake dawo da shi yayi sata. Sai manzon Allah ya ce fa qata'a rijlahu, a yanke ɗaya kafa. Sai zamanto an yanke hannuwa biyu da kafafu biyu. Amma wannan hadisi shi ma kamar yadda Ibn Abdul Barr yake faɗa, hadisi ne mursal, ba shi da wani inganci daga manzon Allah. Sufyanu Thawri, Abu Hanifa da almajiransa su suna ganin idza wajaba ala sariqil qat'u, idan ya zama za a yanke hannun ɓarawo, quti'at yaduhu al-yumna min al-mafsal, za a fara da hannun dama, za a yanke wuyan hannunsa. Thumma in saraka thaniya, in ya sake sata, quti'at rijluhu al-yusra, sai a yanke kafarsa ta hagu.
To sai suka ce wala yuqta'u minhu shay'un ba'da zalika, ba da a sake yanke wani kafarsa ba. Wa inna ma alaihi al-gurmu, sai dai a yi mai tara, sai dai a masa tara. Kuma suna da waɗanda ke da wannan fahimta kamar al-Imam Zuhri, Hammad bin Salama, al-Imam Sha'bi, Ibrahim an-Nakhai, al-Imam Ahmad bin Hanbal, duk suna da wannan fahimta. Kaga al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Ahmad bin Hanbal suna cewa idan aka yanke hannun ɓarawo na dama, aka yanke ƙafarsa ta hagu, to ko da zai sake sata ba za a yanke ko ina a jikin shi ba. Amma al-Imam Malik da al-Imam Shafi suna cewa za a yanke hannun dama, in ya sake a yanke kafar hagu, in ya sake a yanke hannun hagu, in ya sake a yanke kafar dama, haka za a bi ala khilafin. So kaga malaman fiqh sai suka rabu kashi biyu kenan. Saboda me yasa aka samu wannan saɓani? Saboda babu nassi karara da aka samu daga manzon Allah. To amma akwai ta bayanin Ibn Abdul Barr yana cewa wa hadha al-qawlu an jama'ati min as-sahaba wa tabi'ina wa man ba'dahu min al-ulama al-khalifin. Wannan fahimtar ta al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Ahmad cewa sau biyu ake yanke sashin jikin ɓarawo, sau biyu kadai, a yanke hannunsa, a yanke kafa, ya isa. Komai yawan satan da zai, ba za a sake yanke jikin shi ba. Wannan fahimtar ita ce mafi yawa. Akasari malaman sunna suna tare da wannan fahimta tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Kuma kaga fahimtar al-Imam Ahmad kenan, fahimtar al-Imam Abu Hanifa. To akwai labarin ma da ya zo kitabul musannaf na al-Hafiz Abdurrazzaq, wanda Abdurrahman bin A'idhin al-Audi ya bayar, an Umar, zamanin Sayyidina Umar, utiya bi rajulin, an zo da wani mutum, sunan mutumin Sadumun, ya yi sata, faqata'ahu, Sayyidina Umar ya sa aka yanke hannun shi. Thumma utiya bihi thaniya, aka sake zuwa da shi karo na biyu, faqata'ahu, Sayyidina Umar ya sa aka yanke kafar hagu. Thumma utiya salisa, sai gashi an sake dawo da wannan barawo yayi sata, fa arada an yaqta'ahu, Sayyidina Umar ya ce a yanke hannun hagu. Sayyidina Ali yana gurin, sai Sayyidina Ali ya ce la taf'al, kar kai haka. Sayyidina Ali ya gaya ma Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. Me yasa? Sayyidina Ali sai ya ce fa inna ma alaihi yadun wa rijlun, yanzu da hannu ɗaya da ƙafa ɗaya suka rage mar, bai kamata ka yanke su ba. Walakin ihbisu, ni shawarata a tsare shi, tunda sata ta zama al'adarsa, to sai a tsare shi don bala'i ne ga al'umma. Kaga sai na Ali kenan ya hana a yanke wani sashi na ɓarawo bayan karo biyu a zamanin wa? Zamanin sai na Umar. To shi kansa sai na Ali lokacin da ya zama shugaba fa, al-Imam Sha'abi ya ba da labarinsa, ya ce kana Aliyun radiyallahu anhu ya ƙul, Sayyidina Ali yana cewa idza saraka sariqu miraran, idan ɓarawo yayi sata akai akai, quti yaduhu, sai a yanke hannunsa, wa rijluhu, da kafarsa biyu kenan. Thumma in ada, in ya sake sata, istauda'tuhu sijina, sai in zaunar da shi a kurkuku ɗaurin rai da rai, ɗaurin rai da rai, saboda ka babu ranar da zai bar kurkuku, saboda a raba shi da al'umma, dan ya nuna cewar musiba ce rayuwarsa. To wannan ya samu labarin da aka samu ta hanyar jikokin Sayyidina Ali kamar Ja'faru Sadiq, wanda ya rawaito daga mahaifinsa, yana cewa kana Aliyun, zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib yana shugabanci, la yazidu ala an yaqta'a lisariqi yadan wa rijlan, biyu ne kadai a zamanin Sayyidina Ali. Idan barawo ya zo za a yanke hannunsa na dama, in ya sake sata a yanke kafarsa ta hagu. Fa idza utiya bihi ba'da zalika, idan aka sake zuwa da wannan barawon, ƙala sai ya ce inni la astahi, ina jin kunya, Allah ya tatahhara li salatihi, a ce wannan mutumin ba zai iya tsarki ya yi sallah ba, ina jin kunya. Domin idan aka yanke mar hannun hagun da kafar dama, to kaga babu hannun da zai yi tsarki. Idan mutum bai yi tsarki ba, ibadarsa ta samu na ƙasa, tunda ba hannun dama ba hannun hagu, ya za a yi tsarki? Shi da Sayyidina Ali ce ina jin kunya in zama sababin da zan raba bawa da tsarki, wanda tsarki ko ka san jigo ne ta sashin ibada. Sayyidina Ali sai ce walakin imsuku kilbahu anil muslimin, Ku je ku tsare wannan mutumin, ya nuna musiba ce ga musulmai. Wa anfiqu alaihi min baitul mali, a sa shi a cikin kurkuku rai da rai. Abincin safa ya ce yana hannun hukuma, hukuma ita za ta riƙa bashi abinci har ya mutu. To ai ɗaurin rai da rai ya fi a ce an raba shi da waɗannan gaɓuɓa guda biyu. To sannan akwai labarin da al-Imam Zuhri har yanzu wanda ya bayar, yana cewa intaha Abubakar fi qat'in lisariqi ila al-yadi war rijli. Zaka ɗauka Sayyidina Ali ne kadai, ba shi kadai ba ne. Zamanin Sayyidina Abubakar an zo da barawo yanke hannunsa, aka sake zuwa da barawo yanke kafarsa, daga nan ya tsaya. Sayyidina Abubakar bai ƙara yanke wani sashi na barawo ba. Sayyidina Abubakar kenan. To ga labarin Sayyidina Umar wanda muka karanta, wanda a gaban Sayyidina Ali abin ya faru. Akwai bayanin da Makhul ad-Dimashqi ya bayar, wanda shi ma tabi'i ne. Yace inna Umar qala, Sayyidina Umar ya ɗauki fatawar Sayyidina Ali, ya ce idza saraka, idan barawo ya sata, faqta'u yadahu, ku yanke hannunsa. Thumma in ada, in ya sake sata, faqta'u rijlahu, sai ku yanke kafarsa. Wala taqtahu yadahu al-ukhra, kar ku yanke ɗaya hannunsa. Wa zaruhu ya akulu biha ta'ama, ku ƙyale mar wannan hannun, kaga ya samu abin da zai riƙa cin abinci da shi. Wa yastanji biha min al-ga'id, kuma kaga da wannan hannun zai yi tsarki, da wannan hannun zai yi tsarki. Akalla dai ya samu wani abu da zai taimaka ma kansa, ba sai wani yana mai tsarki ba. Domin idan aka ce yana da hannun hagu, kaga zai wanke wannan hagun ya ci abinci da shi, kuma zai wanke wannan hannun ya yi tsarki da shi. Sai na Umar ya ce walakin ihbisuhu anil muslimin. Ya ɗauki fatawar Sayyidina Ali. Sayyidina Umar ya ce ku tsare shi ga musulmai, shine abin da ya fi dacewa. To wannan kaga ya samu fahimtar salaf, kamar yadda Ibn Qudama ya faɗa, fahimtar akasarin sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da atba'u tabi'in. Kuma wannan shine abin da ya fi dacewa, shine abin da ya fi dacewa, cewar kada a yanke wani abu na ɓarawo bayan hannunsa da ƙafansa, a ƙyale. Duk wani hadisi da ka samu an ruwaito daga Annabi, kamar yadda masabar Malikiya, ita masabar Malikiya, kamar yadda muka ce masabar Malikiya da Shafi'iyya, su suna da fahimtar za a yanke duka, a yanke hannun dama kafar hagu, hannun hagu kafar dama. Wannan fahimtar al-Imam Malik kenan da al-Imam Shafi'i. Amma wannan fahimtar sun dogara ne da hadisai da aka samu daga manzon Allah. Wannan hadisi, in sarika faqta'u yadahu, thumma in sarika faqta'u rijlahu, thumma in sarika faqta'u yadahu, thumma in sarika faqta'u rijlahu, wannan hadisin bai inganta ba. Idan aka ce hadisi bai inganta ba, kaga bai kamata ma a kafa shi a matsayin hujja ba. Inda a ce ya tabbata, sai na Abubakar ba zai taba saba wa manzon Allah ba. Kaga zamanin sai na Abubakar ba a yanke hannuwa biyu da kafafu biyu, daga hannu ɗaya sai kafa ɗaya shikenan. Zamanin sai na Umar ya so ya yi, saboda bai da fahimta abin da ya tabbata a zamanin manzon Allah. Sai na Ali ya ce kar ka yi haka, kuma sai na Umar ya ɗauki fatawar sai na Ali har ma ya mai da ita doka ga sassan duniya. Zamanin sai na Ali kam magana ya ta ƙare, sai na Ali ya riga ya tabbatar da hikimar. Saboda haka yasa inda a ce hadisin ya inganta, wallahi waɗanda za su fara aiki da shi su ne khulafa'ur rashidun. Tun da kaga ba su yi aiki da shi ba, wani hadisin babu shi ne ma gaba ɗaya. Allah ya samu gane. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abdurrahman bin Aufin, an karɓo hadisin nan daga Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara yardarsa gare shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƙala, annabi ya ce, la ya garamu sariƙo, ɓarawo ba zai lamunci kayan sata ba. La ya garamu sariƙo a wannan riwaya kenan, amma asali hadisin la yugarramu sariƙo, sai zama a wasalin littafin an zo da wasulla daban-daban. La yugarramu sariqu, ba za, wato ba za a sa ɓarawo ya lamunci kayan da ya sata ba, idza uqima alaihi alhadd, idan dai an tsaye da haddi a kansa. Rawahu Nasa'i, hadisin yana Sunan Nasa'i, babu la yugarramu sahibu sarika idza uqima alaihi alhadd. Yanda hadisin ya zo, la yugarramu sahibu sarika idza uqima alaihi alhadd.
Shine lafazin sariqa ta zo da ainihin kalmar ba ta zo da ma'arifa ba, amma nan kaga ya ce la yugarramu sariqu idza uqima alaihi al-hadd. Wato abin da annabi yake cewa, idan har an tsaye da haddi ga barawo, to ya ci bulus, ba za a ce ya dawo da kayan sata ba. To sannan wannan lafazi da ya kawo a nan lafazin al-Imam Daraqutni ne, yana sunanihi, yana sunanu Daraqutni, hadisin 3400. Sai ya ce wa bayyana annahu munqati'un, kuma shi da kansa al-Imam Nasa'i ya bayyana cewa wannan hadisin ya samu katsewa ta isnadi, ya samu katsewa ta abubuwa guda biyu. Na ɗaya, a cikin isnadin hadisin wanda al-Imam Daraqutni ya bayyana, akwai malamin da ake kiransa Sa'id ibn Ibrahim a cikin isnadin. Shi wannan Sa'id ibn Ibrahim majhulun ne, ba a san shi ba. To idan aka ce ba a san wani a cikin isnadin hadisi ba, kaga wannan hadisin bai tabbata muttasilun ba. Sannan na biyu, akwai Al-Miswar bin Ibrahim. An san Al-Miswar bin Ibrahim, amma kuma malaman hadisi sun tabbatar bai taɓa ganin Abdurrahman bin Auf ba. Abdurrahman bin Auf wanda aka ce ya ruwaito hadisin, bai yi zamani da wanda ya ruwaito hadisin daga wurin shi ba. So kaga akwai kamshin ƙarya ga hadisin ta wuri guda biyu, kasancewar akwai majhuli a isnadin na biyu, sannan kuma wanda ya ruwaito hadisin daga sahabi an tabbatar bai yi zamani da sahabin ba. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Nasa'i. Saboda haka idan al-Imam Nasa'i ya bayyana illar hadisi, to kar ma ka nemi bayanin wani malamin hadisi, domin al-Imam Nasa'i shine makura. Idan ya ce ma wannan hadisin bai inganta ba, to duk laliban da za ka yi ba za ka samu ingancin wannan hadisin ba. Saboda haka yasa al-Imam Nasa'i littafinsa bayan Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, to malamai da yawa suna sa shine na uku. Kai za ka ɗauka sai Sunan Abi Dawud, ina. Al-Imam Nasa'i saboda ƙa'idojinsa da kiyaye dokokin hadisi da bayanin hukuncin hadisi, zai kawo hadisi amma zai bayyana illarsa. Wa qala Abu Hatim, shi kuma al-Imam Abu Hatim ya ce huwa munkarun. Wannan hadisin wato munkar ne, hadisi ne wanda yake an kyamace shi. Me yasa aka kyamace shi? Me yasa aka kyamace shi? Wannan ya zo ta bayanin Ibn Usaymin a littafin Sharh Bulughul Maram, yana mujallal na 5 shafin 402. Ibn Usaymin ya ce hadal hadisu munkarun matnan wa munqati'un sanadan. Ta isnadin hadisin ya karkatse, sannan ta ma'anar hadisin ma nan ma kuma ya saba ma abin da shari'a ta tabbatar. Saboda haka hadisin nan rashin sa shi ma a littafi shi fi dacewa. Saboda in ka dawo ta ma'anar hadisin, ta matanin hadisin, matanin hadisin ma ba shi da kyau, isnadin hadisin ba shi da kyau. Sai ce wa wajhu inkarihi matnan, me yasa aka ce ma'anar hadisin ma ba ta da kyau? Li'annahu mukhalifu lil qawaid shar'iyya, saboda hadisin nan ya saba ma ka'idar shari'a. Me yasa aka ce ya saba ma ka'idar shari'a? Domin Allah yana da hakkinsa, dan adam yana da nashi hakki. Don ka tsaye da hakkin Allah, wannan baka biya hakkin dan adam ba. Haqqullahi shay'un wa haqqul makhluqi shay'un akhar. Fa huwa idza quti'a yaduhu, saboda haka idan aka kama barawo sai aka yanke hannun barawo, an tsaida, kaga kenan an sauke hakkin Allah. Allah ne ce a yanke hannun barawo, as-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma, umarnin Allah ne. Saboda haka idan an yanke hannun barawo an tsaida hakkin wa? Hakkin Allah. To amma idan an tsaida hakkin Allah, ina hakkin mai kaya kuma? Sai a ce mai kaya kuma shikenan barawo ya ci bulus, ai bai ba. Saboda haka ka'ida ita ce idan an yanke hannun ɓarawo kuma kayan da ya sata sai an ƙwace an mayar da ita ga mai ita. Kuma ko da ba a samu kayan ba ana bin shi bashi har ya mutu. Kar ya ɗauka wai saboda an yanke hannunsa hakkokin mutane sun faɗi, babu, sai ya biya waɗannan hakkoki har tashin kiyama. Allah ka tsare mu. Sai hadisi na ƙarshe, wa an Abdullahi bin Amrin ibn al-As radiyallahu anhuma. Wannan hadisin Abdullahi bin Amrin, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa, an Rasulillah, an karbo hadisin daga manzon Allah, annahu su'ila, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam An tamril mu'allaq, dabino da yake rataye a jikin uwarsa, dabino yana jikin uwarsa bishiya. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asaba bi fihi, wanda ya tsinci dabino daga jikin bishiya ya ci da bakinsa, min zihajatin, saboda buƙata. Kaga Annabi ya ce min zihaja, kamar misali yunwa ta kai yunwa, saboda haka sai ka ga bishiyoyin dabinon mutum, sai ka je ka tsinka daga jikin bishiyan ka ci saboda laruran yunwa, gaira muttakhidhin hubna, ba tare da ka riƙe shi ka kudundune ba, domin hubna shine kudundune abu. Kamar misali bayan ka cin sai ka tara dabinon ka sa a riganka sai ka ɗan nannaɗe, kaga za a fita gonar da wannan dabino. To Annabi ya ce in dai baka kudunduna dabinon ba, dan kalma ta alhubna tana nufin ma'atiful izar wa tarfu saubi, wato kamar mutum ya ɗago gare ko ya ɗago dogon rigansa jallabiya, in ya ɗago sai ya zuba dabino sai ya kudundune, wanda shi ake ce ma alhubna, wato la ya akhudhu minhu fi sawbihi. Abinda Annabi yake nufi, idan ka shigo gonar mutum yunwa ta kai yunwa, sai ka ci abu ka cire daga jikin uwar bishiyan, shi yasa ana magana ne akan at-tamrul mu'allaq, dabinon da yake rataye a jikin bishiya. Sai manzon Allah ya ce fala shay'a alaihi, babu komi a kansa, babu komi a kansa. Wa man kharaja bi shay'in minhu, amma wanda ya fita daga gonar da wani abu na wannan dabinon, kaga an yadda kenan zaka ci dabinon a cikin gonan, amma idan ka fita daga gonan da wani abu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaihi al-garamatu wal uquba, akwai tara a kansa sannan akwai horo a kansa. Annabi da ya ce horo, ai kaga ba wai yana nufin za a yanke hannun barawo ba ne, domin idan aka ce al-uquba ba al-haddu ba ne. Za mu sake maimaita wannan hadisi a darasi na gaba, saboda akwai ragowar hadisan da suka saura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.